الله. إن المعادلة واضحة، فمن أحب الله تبارك وتعالى أحبه الله. لكن كيف يحب الإنسان ربه؟ إنما تكون بطاعة الله وبطاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. إن محبة الله تختلف عن محبة كل شيء، ومحبة النبي صلى الله عليه وسلم كذلك. لذلك جمع النبي صلى الله عليه وسلم قوله اسمه مع اسم النبي، اسم الله تبارك وتعالى مع اسمه في هذا الحديث. قال: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. لماذا؟ النبي صلى الله عليه وسلم ليس شريكا لله، بل إنما هو عبد من عباد الله تبارك وتعالى المكرمين، هو أفضلهم عند الله تبارك وتعالى وأعلاهم شأنا. يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. الله أسأل أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أحبتي في الله، إن أحب العباد إلى الله تبارك وتعالى بعد الأنبياء والرسل هم الصحابة رضوان الله عليهم. هؤلاء الذين شاهدوا تنزيل الوحي وعاشروا النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا جيرانه وكانوا جلساءه ووزراءه، فرضي النبي صلى الله عليه وسلم عنهم لأنهم آمنوا به، ورضي الله تبارك وتعالى عن هؤلاء لأنه هو الذي مطلع على القلوب، اطلع على قلوبهم، فما وجد الله تبارك وتعالى قلبا أطهر وأنقى من قلوب الصحابة بعد الأنبياء والرسل، فاختارهم وزراء للنبي صلى الله عليه وسلم وأنصارا له وأصحارا له، جاهدوا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونصروا دينه تبارك، دين النبي صلى الله عليه وسلم حبا لله تبارك وتعالى، ولم يرتد منهم أحد بعد النبي محمد صلى الله عليه وسلم أيام كان حيا. وهؤلاء الذين تركوا الإسلام إنما دخلوه ولم يؤمنوا به. أما الصحابة الذين قال الله تبارك وتعالى عنهم رضي الله عنهم ورضوا عنه، فهؤلاء كلهم أهل الجنة. ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah da kuma salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya bayyana mana matsayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan da ke kai mutum zuwa gidan aljanna. Allah ta'ala ya ce mana a cikin Alƙur'ani: "Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu." Duk abin da ma'aiki ya zo muku da shi ku amsa, da daɗi ba daɗi, ka yarda ba ka yarda ba, ya maka bai maka ba, shi kake so ko baka so, tunda manzon Allah yana so, kai ma kana so. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu. Duk abin da annabi ya hane ku, Allah ta'ala ya ce fantahu, ku hannu, shine zaman ku lafiya duniya da kiyama. Son Allah da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne babba hanya da za ta iya kai bawa zuwa gidan aljanna ba tare da tangarɗa ba. Yaya ake son Allah? Yaya ake son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Yaya bawa yake zamantowa masoyin Allah? Yaya bawa zai zamanto masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba yanda za a yi ka samu son Allah sai ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaya ake mutum ya zamanto masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Shine a zuci ya rinka jin cewa babu wani wanda ya kamata ya ƙauna irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A aikace ya nuna babu wanda yake so irin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab, wanda ɗaya daga cikin sahabbai Anas yake cewa, mun kasance annabi yana raye muna cewa afdalu hadhihi al-umma ba'da nabiyyiha Abu Bakr thumma Umar thumma Usman. Mun kasance annabi yana raye muna cewa mafi falala a cikin wannan al'umma Abubakar, sannan Umar, sannan Usman. Me yake nufin cewa annabi yana raye? Bi ma'ana muna faɗin wannan jerin gwano, Abubakar a gaba, sai Umar, sai Usman. Inda kuskure muka yi da annabi ya hana. Ina ba za mu fahimta. Wa'annan sahabban, Umar shine na biyu. Imani a wurin Umar, wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ya nuna mana al'umma ta cikin mafarki. Naga kowa yana saye da tufafi, wani tufafin shi bakin wuya, wani bakin ƙirjin shi, wani bakin cibiya, wani bakin tsatso, wani bakin gwiwar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Umar, kai naga tufafinka har ƙasa yake ja. Sai Umar ya ce, ya Rasulullah, menene fassarar wannan mafarkin naka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, imani kenan. Imanin wani in aka auna da gangan jikin shi bai wuce wuya ba, amma imanin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi yawa har ƙasa yake ja. Me ake nufi da wannan? Matsayin da Umar yake da a wurin Allah. Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, Annabi ya ce, ma salaka Umaru fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan akhar. Umar baya ganin shedan, baya ganin iblis, baya ganin aljani, haka Allah ya ce.
Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahu. Da Iblis da zuriyar shi, su suna ganin ku, ku ba ku ganin su. Ina ne aljani ba zai ganka ba? A wuri ɗaya, in kai bismillah. Annabi ya ce in ka zo zaka canza kayanka, ko da ɗakin ka ne, ko kuma ka zo zaka shiga ban ɗaki ka ce bismillah, sai Allah ya sanya wani shamaki, aljannun da suke cikin ban ɗaki ba za su cutar da kai ba. Aljannun da suke ɗakin ka ko gidanka, in kai bismillah ba za su cutar da kai ba. Amma in ba a wannan halin ba, aljani yana ganin ka, kai ne baka ganin shi. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Amma annabi ya ce shaydan ba yanda za a yi hanya ɗaya da shi da Umar. Ma salaka Umaru fajjan illa wa salaka shaytanu fajjan akhar. Ba wani titi ko layi da Umar zai shiga face Iblis in ya gan shi sai dai ya canza hanya. Ba maganar ya laɓe su wuce ba ne, Umar ba baya ganin shi, amma wa ya sa tsoron shi a cikin zuciyar shi? Wa ya sa tsoron Umar a cikin zuciyar wannan? Shine Allah. Me irin wannan matsayin, wata rana sun to suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya illa min nafsi allati bayna jambayya. Kai na fi so a mutanen duniya gabaki ɗaya in ban da raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hatta al'ana ya Umar, har yanzu da saura. Umar ya tsaya yayi tunani, ya ce, ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya hatta min nafsi allati bayna jambayya. Ya Rasulullah, kai na fi so hatta da raina da yake cikin kirjina. Me yake nufi da wannan magana? Da ya fifita son kowa, son manzo Allah sama da kowa, amma ban da ran shi. Da ya tsaya yayi tunani, malamai suka ce abin da Umar ya tuna shine wannan ran nashi bai iya sa ya samu aljanna ko ya tsira daga wuta, amma bin manzo Allah shi ke sa shi aljanna ya tsira da shi daga wuta. Wannan ne yasa ya ce kai na fi so ya Rasulullah sama da ran ya da yake ci. Mahallu shahid shine dole ka kaunaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da za a ce wani ya ce fari, annabi ya ce baki, dole a bar na kowa abi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin a halittun Allah, Allah bai taɓa yin mai daraja irin shi ba, matsayi da muƙamin irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai ba. Aka zo aka yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis kenan, aka yi Mi'raji daga Baitul Maqdis zuwa sama ta bakwai inda aljanna take. Ana zuwa sama ta bakwai, an zo Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya rako shi tun daga Makka. Amma da aka zo nan tsayawa yi, sai ce ma annabi kai gaba. Sai annabi ya ce, a tun ɗazu tare da kai muke. Sai ya ce kai gaba, gaba naka ne, ni ga iya matsayina, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Kowa daga cikin mu yana da matsayi sananne. Akwai mala'ikan da bai isa ya zo nan ba, amma ni shugaban su na zo nan. Gaba matsayinka ne ma'aikin Allah, ba matsayina ba ne. Allah ya ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Ya ƙara kusantawa zuwa ga wurin ubangijin shi. Ƴan uwa masu daraja, son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ka so shi a zuci, ka so shi a aikace. Haka Allah ta'ala ya ce, qul ga ya musu in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske ne kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, bi ma'ana ku bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga kaji wani ya ce yana son Allah, to zaka ga son manzon Allah shi ya yawaita. Son manzo Allah kuma shine bin Allah, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Son Allah ya sha bamban da son kowa, kamar yadda tsoron Allah ya sha bamban da tsoron kowa. Duk abin da kake tsoro, in yana gaba sai kai yamma, in yana kudu sai kai arewa, banda Allah. In aka ce yamma za a yi, to yamman za ka yi da gauga don ka iske can, ka iske can. Allah ya ce fafiru ila Allah, bai ce fafiru min Allah. Ku yi gaugawa, duk abin da ake tsoro guje mishi ake, amma Allah tsoron shi neman kusanci ake da shi. To haka yanda tsoron Allah ya sha bamban da tsoron kowa, haka son Allah ya sha bamban da son kowa. Kuma duk mai hankali yana iya gane haka. Ko kai, son da kake yi wa kuɗi ba irin son da kake wa ƴaƴanka ba ne. Kuɗi so ne kake ka samu ka kashe su, kuma so kake ka adana su. So ne ya haɗa wancan so, wannan so, amma son wancan ya sha wannan. To idan a mutane ko a halittun Allah son kaza ya sha bamban da son kaza, ina kuma son mahalici wanda shi ya sha bamban da halittunsa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce salasun man kunna fihi wajad bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku, duk wanda aka same su tare da shi, to ya samu ɗanɗanon imani, bi ma'ana imanin shi ya cika. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzansa su yake so sama da kowa. In aka ce Allah ya ce ayi, wani ya ce kar ayi, to na Allah zaka ɗauka. Idan ga wani abu da ranka yana so, amma sai aka ce maka Allah baya so, sai ka bari. Kuma duk wanda ya bar wani abu dan Allah, Annabi ya ce Allah ya alƙawarin sai ya bashi madadin wannan. Wani abu ne kake kana samu amma bai halatta ba, sai ka ji an ce bai halatta ba, bar shi. To amma wata ganin kaɗai muke samu, ban san wata sana'a sai wannan ba, ban iya wata sana'a sai wannan ba, ai ita ma ba daga baya ka koye ta. In ka bar wannan, Allah zai sama mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Ya zama kana son Allah da manzansa. Anas dan Malik ya ce wata rana muna zaune, sai ga wani balarabin kauye ya zo, yake cewa aina Rasulullah, ina manzan Allah? Annabi yana magana da mutane, annabi ya tanka mishi ba. Sai aka nuna mai, aka ce wancan da yake magana da mutane. Sai da ya zo kusa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, annabi ya kare, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me ke tafe da kai? Sai ya ce ya Rasulullahi, mata sa'a, yaushe kiyama za ta tsaya? Kiyama da ake magana cewa za a yi hisabi, dan wuta ya je wuta, dan aljanna ya je aljanna, yaushe ne? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ma za a adatta laha, me ka tana da ma kiyama? Dan zuwa za ta zo. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariba. A wani wurin ma Allah ce ata amrullahi fala tastajilu. Al'amarin Allah ya riga ya zo, ku daina gauga neman zuwan shi. A wurin Allah an riga an yi an kare. Da ya ce mata sa'a, yoshi ne kiyama? Sai annabi ya ce ma za a adatta laha, me ka tana dawo kiyama? Ita sai an yi guzuri shi. Me ka tanada dan tsayawa a kiyama? Yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Sai ce ya Rasulullah, ma a'adattu laha kasrata salati wala kasrata siyami, walakinni uhibbu Allah wa rasulahu. Yace ban tanadi yawan sallah ba, bi ma'ana bayan farilla nafila ta ba mai yawa bace, bayan azumin farilla azumi na nafila ba mai yawa ba ne, amma abin da na tanada nike jin zan tinkari kiyama da shi shine ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce zauna, almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Mutum yana tare da wanda yake so. Da gaske kana son Allah? Ya ce kware. Da gaske kana son manzo Allah? Ya ce kware. Annabi ya ce kana tare da su. Bi ma'ana annabi makomashi aljanna ce, kai ma aljanna ce, sai dai matsayin annabi ya sha matsayin da matsayin kowa, amma dai aljanna za a shiga. Kuma Allah ya ce faman zuhziya anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, Allah ta'ala ya ce ya rabota. To ƴan uwa masu daraja, duk mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to dole ya so shi a zuci a karo na fari, dole ya so shi a aikace, ya bi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan abin da yake so ya sha bamban da abin da annabi baya so, to a nan ne ma'auni, a nan ake aunawa. Ibn Kathir yake cewa inna qauman idda'u mahabbatan nabi sallallahu alaihi wasallam fabtalahum Allah tabaaraka wa ta'ala biqawli qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Wasu mutane sun zo suna riya cewa suna son Allah, suna son manzo Allah, sai Allah ya musu jarabawa a ga wa zai cewa zai faɗi. In da gaske ne kuna son Allah, to ku so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam son sunna shi. Duk abin da aka ce sunna ne, to ka so wannan abun, kai ƙoƙarin kai gulgunan ikon ka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma amartukum bihi fatu minhu mastatum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Duk abin da na umarce ku da shi, ku yi gulgunan abin da za ku iya, amma abin da na hana ku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku hannu gabaki ɗaya. Yana daga cikin son manzo Allah son sunnan manzo Allah. Yana daga cikin son manzo Allah son sahabban manzo Allah. Yana daga cikin son manzo Allah son iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, matan shi da kuma ƴaƴan shi. Duk wannan yana daga cikin. Sannan yana daga cikin alamar son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawaita yi wa Annabi salati a kowane lokaci, musamman daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. Daren Juma'a shine Alhamis da daddare, da kuma ranar Juma'a shine tun daga fita alfijir har zuwa fadawar rana. Annabi ya ce ku yawaita yi mini salati, fa inna salatakum ma'rudatun alayya, salatin ku ana bujiro mini shi. Sabai suka ce ya Rasulullah, kaifa tu'radu alayka salatuna wa qad alimta, ta yaya za a bujiro maka da salatin mu bayan ka riga ka zama ƙasa? Annabi ya ce inna Allah harrama alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Allah ya haramta ma ƙasa ba ta cin nama annabawa. Ko da annabi Adam za a nuna ma kabarin shi a yanzu, zaka isko shi kamar yana barci rana. Barantana shugaban halittu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa masu daraja, dole mu so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu fifita son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk abin da muke so. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wallahi in ka yi shi albarka ce, kuma ba za ka tabe a duniya ba, ba za ka yi nadama a gobe kiyama ba. Amma idan aka ce Annabi ya ce fari, kai kuma ka ce a ga naka baki, ka bar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to tun a nan duniya zaka iya samun matsala. Allah ya ce wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, sai ta mi wa yattabi sabila ghayra al-mu'min, sai ta mi nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Duk wanda yushaqiqir rasul, bi ma'ana al-mushaqa ar-rasul fi shiqqin wa anta fi shiqqin akhar. Duk wanda ya fito na fito, annabi yana gabas, kai kai yamma da gudu. Ga abin da sahabbai suke tafiya, su ne almu'minina a wannan ayar. Sahabbai ne suka tafi akai, kabar wannan ka kama wani abu daban, to Allah ta'ala ya ce nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Sahabbai sun koya mana, sun gaya mana yaya annabi ya sallah. Annabi da Allah ta'ala ya ce Wa aqimus salata wa atu zakka, ku yi sallah ku bayar da zakka. Sai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda ku gani na yi. Sahabbai sai da annabi ya koya musu. Da aka zo aikin hajji, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilayhi sabila, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai hajjatul wada ya ce khuzu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da ami haza. Ku yi riko da ku koyi ya nake yin aikin haji, ba mamaki ba za mu sake haɗuwa ba. Kuma haka ya faru da annabi bai ƙara kai wata shekara ba. Yan uwa masu daraja, duk wata ibada da kake jin tana da falala ko take da lada, tambaya yaya annabi ya yi ta. Idan yayi, ka bincika ya yi ta. In kai wannan ne, Allah ta'ala zai baka lada, domin Allah ta'ala ya mana bayani akan cewa annabi ne ya turo kowa ya bi. Laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ce, uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira. Allah muke fatan ya ba mu son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara mana riko da sunnarsa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yuzillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala. Marasa lafiya daga cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu rasu, Allah ka yafe musu. Idan rasuwar mu ta zo, ka sa mu cika da imani. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu da ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri, ya Allah ka biya mana. Dukkanin sharri, ya Allah ka kare mu. Ya Allah ka shirye da mu da shugabannin mu, ka sanya aljanna ce makoma gare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى الصلاة يرحمكم.